Barkanmu da dawowa zuwa darasi na huɗu. A cikin wannan darasin za mu yi bayanin abubuwan da AI zai iya yi. Kuma a ƙarshen wannan darasin muna sa ran wanda yake bibiyar bidiyon nan ya iya fahimtar manyan ayyukan da AI zai iya yi, ya san yadda zai yi amfani da AI a rayuwarsa ko aikinsa, sannan ya fahimci cewa AI kayan aiki ne mai amfani da fannoni daban-daban. Da farko zan tambaye ka, idan kana da ma'aikaci guda ɗaya wanda zai iya rubutu, ya fassara, ya yi bincike, ya tsara kasuwanci sannan ya baka shawara, shin me za ka sa ya fara yi? Wannan shine dalilin da ya sa AI yake da amfani. Ba ya iya aiki guda ɗaya kawai, ba wai aiki ɗaya yake yi ko kuma ya taƙaita zuwa gare shi ba. AI na iya taimakawa wajen rubutu. Idan kana so, AI zai iya rubuta maka email, ya rubuta maka application, ya rubuta maka CV, sannan ya rubuta maka proposal, ya zo ya rubuta speech, sannan ya rubuta assignment. AI na iya taimaka maka. Taimako yake yi, ba wai kwafar komai ake yi ba. Ba aikin yake yi kai tsaye ba, kawai taimaka maka yake yi. Sannan AI yana iya taimakawa wajen karatu. Misali, yana iya bayyana maka darasi cikin sauƙi, yana iya taƙaita maka dogon rubutu, sannan ya shirya tambayoyin jarabawa, ya bayar da misalai, ya fassara kalmomi masu wahala. Misali, za ka iya ce masa ya bayyana maka photosynthesis kamar ɗan shekara 12. To hakan zai sa ya fayyace shi yanda dole sai ka fahimta. Sannan AI yana iya taimakawa wajen kasuwanci. Misali, yakan iya tsara maka business plan, marketing ideas, product description, customer replies, social media captions da sauransu. Da dukkan abubuwan da suka shafi abin kasuwanci. Sannan AI yana iya taimakawa content creators. Misali, kamar yadda yake taimaka min, ya samar da ideas, ya rubuta scripts, ya rubuta titles, ya rubuta hooks, sannan ya duba maka SEO ko ya taimaka maka wurin bincikarsa, sannan ya rubuta maka captions, sannan ya rubuta maka content calendar. Ni kaina ina amfani da AI wajen fara tunani, amma ni nake gyara abin da zan yi amfani da shi. Sannan AI yana iya taimaka maka wurin shirya rayuwa. Misali, za ka iya tsara karatu da shi, ka tsara aiki, ka tsara jadawalin mako, ka tsara tafiya, sannan ka tsara abubuwan da za ka yi siyayya ko za ka siya, sannan ka tsara kasafin kuɗi wato budget duk da AI. Sannan AI yana iya taimakawa wajen coding. Ko ba programmer ba ne kai, AI yana iya taimakawa maka wajen bayyana maka code, sannan ya gyara maka kuskure, sannan ya rubuta maka ƙananan snippets, sannan ya koyar da kai programming ɗin a karan kansa. Kun ga kenan AI yana iya taimakawa ta fannoni daban-daban, ba wai iya fanni guda ɗaya ba. Yanzu za mu je zuwa ga practical domin mu ga abin da za mu iya samu. Prompt na farko za mu iya rubuta, za mu je zuwa ga ChatGPT, za mu yi amfani da ChatGPT sannan mu rubuta, "Rubuta min professional email na neman aiki." To kun ga har sunana ya saka min da abubuwan da nake yi. Kaga duka wannan akan abin da ya shafi rayuwar yau da kullum kenan. Sannan za mu iya gwada prompt na biyu, ka bani ideas 20. Duk da mun gwada yin wannan a darasinmu na farko. YouTube videos cikin Hausa akan fasaha. Shi ma ga shi nan ya bani ideas guda 20. Sannan ya ware mun waɗanda za su iya zuwa viral a cikinsu. To wannan na biyu kenan akan abin da ya shafi content creator. To akan abin da ya shafi kuma masu business, zan iya cewa ka shirya min business plan na POS business a Nigeria. Nigeria. Kaga a nan za mu ga cewa gashi nan ya bamu takaitaccen bayani, matsalar kasuwancin, ayyukan da za a samar, sannan ƙarin ayyuka na gaba, binciken kasuwa, sannan kayan da ake buƙata. Har tsarin kuɗin da ya kamata a ce za a kashe a gaba ɗaya business ɗin, gashi nan dai ya fitar. To.
Kun ga kenan AI yana amfani ne daidai da irin buƙatar da ka kai masa. Sannan kuma mistakes ɗin da mutane suke yi shine suna tunanin cewa AI na aiki ne ga students kawai, ko kuma yana coding ne kawai, ko kuma suna rashin samun matsalar rashin gwada AI a fannoni daban daban. Suna tunanin AI kawai ta ɓangare ɗaya yake aiki. Ga kuma wata babbar ƙa'ida da ya kamata mu gane. Duk lokacin da za ka fara wani aiki, ka tambayi kanka, shin AI zai iya taimaka mun? Baya nufin AI ba zai iya komai ba, amma yana rage maka lokaci da ƙoƙari. Ba zai maka komai ba, amma kuma zai rage maka ɓata lokaci, sannan zai rage maka wasu stress ɗin. Ga aikin da za mu bayar a kan wannan darasin. Ka zaɓi aiki guda ɗaya cikin waɗannan ka yi, ko ka rubuta email, ko ka rubuta ideas, ko ka tsara business plan, ko ka samu wani dogon rubutu ka ce wa AI ya taƙaita maka shi. Ka yi amfani da AI wajen samar da wannan aikin, sannan ka duba irin output ɗin da ya baka. Idan akwai abin da za ka gyara, sai ka gyara. Wannan zai tabbatar maka cewa ka gane abin da muka tattauna a cikin wannan darasi ko kuma ba ka gane ba. A nan muka kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu kuma a darasi na gaba. Mun gode.